ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم. إن
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku wato gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙarewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kama wannan wato masallaci na juma'a mai albarka na cikin kan na jandarmeri na kan Degar National a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar.
Na'am. Na'am.
A yau muna ranar Juma'a, wato 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Ba don komai ba sai don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci da muka saba duk shekara muke gabatarwa. Wannan kuma shine darasinmu na 20 daidai a cikin surata Ali Imran, wato sura ta uku a jerin musafi na Alƙur'ani mai girma. A jiya idan ba a manta ba, mun tsaya a ƙarshen aya ta 179 ko?
Na'am.
A ko da 177 zan ce, 177. Yau kuma insha Allahu za mu tashi farkon aya ta 178. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci cikin abin da za mu karanta, ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da aiki da abin da yake daidai, ya kare mu daga talalaɗiya ta shaiɗan, ya kare mu daga sharrin zamiya ta shaiɗan. Alaramma sai a karanta mana wato aya ta 178.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم. إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labari da abin da ya shafi yaƙin Uhudu, wato yadda Allah yake ba mu labarin abin da ke faruwa kuma sai ya tsahirta ya ci gaba da wato fuskantarwa da muminai waɗansu al'amura da za su ƙara musu imani ko za su ƙara sa su shiga taitayinsu dangane da maƙiyansu. Kun gane ko? Haka ayoyin, kun ga tun daga farko da Allah ya fara aka fara buɗe wato ƙissar abin da ya shafi yaƙin Uhudu, bayan an yi aya ɗaya, biyu, uku, sai ka ji Allah kuma ya kawo ga wani hukunci, ya kira masu imani sai ya ce kar ku yi kaza ko ku aikata kaza. Kun gane ko? Kenan ana nuna maka duk halin da kake ciki kakkamance biyayya ga Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan duk halin da kake ciki kuma kakkamance maƙiyin nan da kake tare da shi, ko da ya ɗan lafa, a'a ba barin ka yi ba baki ɗaya, a yana nan yana shiri. Kun gane ko?
Na'am.
Aka ce ja baya da rago ba tsoro ba ne ba ko shiri ne yake taimaka. To wannan ba ja baya da alade za mu ce, Kenan ba wai ƙyale kai ba, kun gane ko? Shiri yake maka na makirci, wato wanda zai zo ya gama da kai na halaka, to ka shiga taitayinka da shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake ta gaya wa muminai a nan. Allah subhanahu wataala ya ce wala yahsabanna allazina wato kafaru, ko ba haka ba?
Na'am.
Allah yake gaya wa muminai, yake ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato yake cewa wala yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum.
Na'am.
Kenan kada wato waɗanda suka kafirta su yi tsammanin cewa annama numli lahum, wato jinkirin da muka yi musu na ba mu kama su ba da laifin da suke aikatawa daga irin wato ɓarnar da suke a ban ƙasa, wannan jinkirin kada su tsammanin cewa wato mun bar su ne saboda wato ba za mu iya gamawa da su kai tsaye ba. Kun gane ko? Kenan wannan jinkiri da Allah ya yi wa waɗanda suka kafirta ba komai ba ne yasa wato ya musu wannan jinkirin. Kada su yi tsammanin cewa wato wannan jinkirin annama numli lahum khairul li anfusihim, cewa wannan jinkirin da Allah ya musu alkhairi ne ga kawunansu.
Na'am.
A'a, ba alkhairi ba ne ba. Idan kana ɓarna, kana wato bijire ma Allah, kana saba ma Allah subhanahu wataala, sai Allah ya jinkirta maka, ba yana nufin wai alheri ba ne wannan. A'a, ko dai ya zama ɗayan biyu. Ga mumini, in ga mumini ne, to shi an jinkirta masa wata dama ce don ya dawo ya yi biyayya ga Allah, ya bar abin nan da yake aikatawa wanda yake mara kyau. Amma tun da nan akan kafirai ne, annama numli lahum, wato wannan jinkiri da muke musu, kada su yi tsammanin cewa khairul li anfusihim, wato alkhairi ne ga kawunansu. Allah ya ce ba alkhairi ba ne ba ga kawunansu. Kun gane ko? Wato wannan jinkiri da Allah yake musu na talala, wato jinkirin nan talala ne, ba alkhairi ba. Innama numli lahum, kaɗai dai muna yi musu wato wannan talala ne ko jinkiri, wato liyazdadu isma, dan laifinsu ya ƙara taruwa. Kun gane ko? Dan zunubinsu ya ƙara yawa. Allah subhanahu wata'ala yake musu wannan jinkirin. Kun gane ko? Wato dan laifinsu ya ƙara yawa, su je alƙiyama, su je lahira da cikakken laifi ko kuma da laifi wanda yake mai tari wanda zai jefa su cikin wutar jahannama. Allah ya mana tsari.
Amin summa.
Kenan duk abin da ka gani kafirai suna yi, Allah yana ƙyale su, ba wai Allah ya bar su ba ne ba, ba alkhairi ba ne ba. A wannan sharri ne ga kawunan su. Kun gane ko? Allah ya bar su ne dan wato laifin su ya ƙara yawa, ya ƙara haɓaka, wato dan su je da wato Allah ya kama su da saɓon su wanda yake mai tarin yawa. Allah ya ce walahum azabun muhin, su suna da azaba wacce take mawulaƙanciya, azaba wacce take wulaƙantatta. Allah zai azabtar da su. Domin duk wanda ya je ma Allah subhanahu wataala yana kafiri, wato zai shiga wuta, kuma in ya shiga ba zai fita ba. Khalidina fiha ne, ko ba haka ba? To kaga lalle azaba ta kai wulaƙantacciya idan ya kasance mutum zai shiga wuta ba zai fito ba. Allah ya mana tsari.
Amin summa.
To a wannan aya dai za mu fahimci cewa kenan idan Allah ya yi jinkiri ga wanda yake kafiri, to kaga wannan jinkiri a ƙarin azaba ne a gare shi. Amma idan Allah ya yi jinkiri ga wanda yake mumini, kenan tausayi ne na Ubangiji, yana son wannan mumini ya sauri ya dawo shiga taitayinsa. Kun gane ko?
Na'am.
Ya gane cewa wannan jinkiri da Allah subhanahu wata'ala ya masa ba abu ba ne wanda yake wato na alkhairi. Kun gane ko? Wato wannan in kafiri ne kenan. In mumini ne, a wannan jinkirin sai ya zamto ya sa ya sauri ya dawo hanya Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa a wata aya Allah subhanahu wata'ala yake cewa fadharni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Ku barni da wanda yake ƙaryata wannan zance, alqur'ani kenan. Kun gane ko? Da sannu zan yi musu wato talala. Kun gane ko? Sannan in kama su ta inda ba sa tsammani. To kaga Allah wata ya ce wa umli lahum inda kaidi mati. Kenan duk inda kaga Allah subhanahu wata'ala ya barka kana aikata, kana ta shedanci. Kun gane ko?
Na'am.
To wannan ba wai alkhairi ba ne, kuma ba wai Allah ya manta da kai ba ne, domin Allah baya mantuwa.
Sannan kuma Allah sifa ce ta Allah ta alhalimu, alhul. Kun gane ko? Allah yana da juriya, yana da haƙuri, ya barka kai ta aikata abin da kaga dama. Kun gane ko? A matsayinka duk ran da ya tashi kama ka, to zaka ji kamun mara daɗi. Kun gane ko? La ahada asbara min Allah, la ahada asbara ala adhan yasma'uhu min Allah. Babu wanda yake da haƙuri kamar Allah, wanda yake jin abin da kafirai suke aikata masa, wato mara kyau. Kun gane ko? Yad'una lahu waladan. Kun gane ko? Amma Allah kuma wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim wa yadfa'u anhum. Allah yana da haƙuri, yana da juriya. Gashi kafirai suna jingina masa ɗa, suna shirka gare shi, amma kuma Allah subhanahu wata'ala idan sun tashi za su yi hatsari sai su kira su yi shirka, kuma Allah ya tsaida wannan hatsarin, motar ba zai same su ba. Kaga wannan duka yana nuna juriya ta Ubangiji. Kun gane ko? Allah yana azurta su, su yi rashin lafiya kuma Allah ya ba su lafiya. Wani masifa zai zo ya same su, Allah ya kare su, Allah ya ba su dukiya, amma fa suna cikin kafirci, sun kafirce ma Allah. To wannan duka yana nuna maka cewa jinkirin nan da Allah yake musu, kada su tsammanin cewa alkhairi ne wato ga kawunansu. A ba alkhairi ba ne ga kawunansu, su shiga taitayinsu. Idan suka haɗu ga Allah, wannan jinkirin wato ba alkhairi ba ne, kaɗai jinkiri ne dan wato laifukansu su ƙaru, zunubinsu ya ƙaru. Kun gane ko? Liyazdadu isma. Allah ya ce innama numli lahum liyazdadu isma, wato muna yi musu wannan jinkiri ne dan laifinsu ya ƙara yawa, su je wa Allah da tarin laifi. Allah kuma ya ce walahum azabun muhin, su ɗin kafirai suna da azaba wacce take mawulaƙanciya, wulaƙantacciya azaba, domin in suka shiga cikin wuta ba za su fita ba. Allah ya mana tsari. Sai Allah subhanahu wataala ya ce
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء.
Na'am.
فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala wato dangane da waccan aya da muka fara faɗa, yana ƙara faɗa dai a ƙarƙashin ƙarshen wannan sura da muke cikinta.
Na'am.
Yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama wato la yaghurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Kada ya ruɗe ka wato ganin abin da kafirai suke aikatawa na jin daɗi da tajawul, wato kai kawansu. Kun gane ko? Taqallubuhum fil bilad, wato kai kawon da suke yi a ban ƙasa, su duk inda suke so suna tafiya, ko ba haka ba?
Na'am.
Hatta duniyar wata ma suna cewa suna zuwa, ko ba haka ba? Duka wannan kada ya dame ka. Ana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ya ruɗe shi wannan, domin wannan duk abin da suke na jin daɗin duniya da yin abin da suke so, mata'un qalilun, wato wani ɗan jin daɗi ne wanda yake kaɗan. Wa ma'awahum jahannam, wato sakamakon su wutar jahannama, ko in ce makomarsu ita ce wutar jahannama. Mun gane ko? Wa bi'sal mihad, tir da makoma ta kasance wutar jahannama. Anan wato kun ga duka dai yana ƙara fassara maka cewa wato wala yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim, oh innama numli lahum liyazdadu ithma. Kun gane ko? Walahum azabun muhin. Kun gane ko? Duka wannan yana ƙara fassara maka. Sannan hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama da annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ad-dunya sujunul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkuku ce ta mumini, kun gane ko? Sannan kuma aljanna ce ta kafir. Domin mumini duk yadda yake, kun gane ko, duk yadda yake a duniya, wato yake jin daɗi kamar a kurkuku yake. Amma shi ko kafiri, kun gane ko, duk yadda yake cikin wahala, A nan gidan duniya an aka kwatanta da sakamakonsa da zai je ya tadda a alkiyama, to kamar yana cikin aljanna ne a nan duniya. Domin Allah ya ce walahum azabun muhin, suna da azaba mawulaƙanciya, makoma cikin wuta, kuma za a dawwama a cikin wuta. A kenan duk abin da zai samu a nan gidan duniya, wato ya zamce kamar duk wahalar da zai samu a nan gidan duniya za ta same shi kamar dai nan ita ce aljannarsa. Sannan fassara da wata fassara da malamai suka ce shi kafiri ba shi da karɓar umarni ko hani, duk abin da ya ga dama shi yake aikata a duniya. Shi ko mumini a'a, yana tsayawa inda Allah ya ce ya tsaya. Duk komai son shi da abu idan Allah ya ce kai ya aikata, zai bar shi. Komai kinsa da abu idan Allah ya ce ya aikata, zai aikata shi. Kun gane ko? Yana bin abin da Allah yake so, ya sabawa abin da zuciyarsa take so idan Allah baya so. Amma shi ko kafiri a'a, da zuciyarsa ta raya mai abu kawai zai aikata. Kun gane ko? To shi yasa duk abin da kafirai za su aikata a nan gidan duniya na jin daɗi ko na wani shaƙatawa, to ba komai ba ne ba wannan idan an kwatanta shi da abin da za su je su tadda na a ranar alkiyama. Wato jinkiri ne Allah yake musu don su ƙara ƙara tara laifi, sannan Allah subhanahu wataala ya jefa su cikin wuta wacce take mawulaƙanciya, ko cikin azaba mawulaƙanciya matabbaciya wacce babu fita har abada. Allah ya mana tsari. Aya ta gaba da Allah ramma ya karanta, wa ma kana Allahu li ma kana Allahu liyadhara almu'min, ta biyin ce wacce za a karanta daga baya ita ce ma kana, amma ta farkon babu wawun. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Kun gane ko? Da ɗai Ubangiji wato bai kasance ba ko bai sanya ku ku dunga sanin abin da wato mutane suke aika suka kudirce a cikin zukatansu ba. Kun gane ko? Wato saboda me Allah ya haka, hikima ce. Kun gane ko? Allah subhanahu wataala ya sa ya bar abin da wato muminai suke aikatawa wanda kafirai ba za su iya aikata shi ba. Kun gane ko? Shi yasa Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Wato Allah ya bar muminai bai sanya su ba suna aikata irin abin da kafirai suke aikatawa. Haka nan bai bar kafirai ba suna aikata irin abin da muminai suke. Kun gane ko? Allah bai bar hakan ba ne saboda wata hikima. Shine abin da ake nufi shine ma antum alai ai min ikhtilatil mulakhis, kun gane ko, ko mukhlis min ghairihi ko bi ghairihi, wato a samu cakuɗeɗeniya da wanda yake mumini da wanda ba mumini ba, da munafiki da kafiri. Allah subhanahu wataala bai tsara ba ya bar kafiri ya gane abin da mumini yake aikata na gaskiya ya bi. Hakanan Allah bai bar hakan ta faru ba. Sannan haka Allah bai bar munafiki da wato bai bar mumini ba shi ma ya aikata abin da kafiri da munafiki wato suke aikata ba. Kenan kowanne Allah bai bar su cakuɗe ba. A'a, aikin muminai kafirai ba su iya su aika, wato aikin muminai kafirai ba za su iya aikata shi ba, munafukai ba za su iya aikata ba. Hakanan aikin kafirai da munafukai wato muminai su ma ba za su aikata ba. Allah ya bar wannan abin. Ma kana Allahu liyadhara, Allah bai bar wannan hakan ta kasance ba. Kun gane ko? Kowanne Allah ya kare shi. Me yasa Allah ya haka? Hatta ya mizal khabitha min at-tayyib. Ko ba haka ba? Haddan Allah ya bambance, ya tantance tsakanin na ƙwarai da ɗan banza. Kun gane ko? Allah ya bambance tsakanin mutumin kirki da mutumin banza. Shi yasa al-khabith shine mutumin banza, ko ba haka ba? Mugu kenan. Wa tayyib shine mutumin kirki. To Allah ya yi haka, kaga sifa ta mutanen banza sai aka kawo ta da sifa al-khabith. Sifan mutanen kirki sai aka ce at-tayyib. Mun gane ko? Inna Allah ta'ala tayyibun tayyiban ko la yaqbalu illa tayyib, la yaqbalu illa, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah baya, in Allah madaukakin sarki mai tsarki ne, mai tsafta ne, kuma baya so sai wanda yake, sai abin da yake mai tsarki mai tsafta. Kun gane ko? Sai abin da yake mai tsafta. To kaga mumini shine mai tsafta. Kafiri ba kayan banza ne, baya da tsafta, khabith ne, kazamta ce. Kun gane ko? Najasa ne, datti ne. Shi yasa Allah ya ce wato Hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib.
الذين آمنوا
Ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun.
إنما المشركون نجس.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku sani cewa lalle mushrikai fa najasa ne. Kun gane ko? Datti ne, ba alkhairi ne a tattare da su ba. Kenan kaga Allah subhanahu wata'ala saboda wannan hikima shi yasa ya bar cewa babu wani abu wanda mumini yake so ya aikata da Allah zai bar kafiri ya aikata. Hakanan shi ma mumini duk abin da kafiri da munafiki suke aikata Allah sai ya hana shi ya aikata. Kun gane ko? Domin Allah ya bambance wato tsakanin nagari da mugu, ko ba haka ba? Allah subhanahu wataala ce wa ma kana Allahu liyutli'akum ko alal ghaib, liyutli'akum alal ghaib. Allah subhanahu wataala wato da ɗai bai bar ku ba, ko kuma bai ƙyale wato ku akan ku riski gaibi ba, ku dinga duba abin da yake a ɓoye yake. Sai Allah ya bar kowa zuciyarsa, Allah ne kaɗai ya sani. Kai baka san zuciyar da munafiki ba, munafiki bai san zuciyarka ba, kai mumini. Hakanan kafiri kai baka gano zuciyarsa ba, me yake a cikinta, kun gane ko? Me yasa? Saboda akwai hikima. Kun gane ko? Da Allah ya bar ana ganin gaibu, kowa yana ganin zuciyar mutane, da ba a zauna lafiya. Kun gane ko? Shi yasa a nan mai Jalalain ya ce fatu'raful munafiq min gairihi. Kun gane ko? Ba Allah bai tsinkayar da ku ba, ya tsinkayar shi ne wa ma kana Allahu li yutli'akum 'alal ghaib. Allah da ɗai bai tsinkayar da ku ku san gaibi ba, ku san abin da ke cikin zukatan mutane ba. Dan haka shi yasa ba za ku gane munafikan da ke tare da ku ba. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake masa wahayi aka gaya masa wasu daga cikin munafikan, ai kaga bai yaƙe su ba. Saboda sharrin kuma munafikan da aka, shi yasa ya ƙi yaƙa su. Ce saboda ka a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kashe sahabbansa. Amma Annabi kaga an tsinka da shi wani abu daga cikin gaibin. Daman gaibi kala biyu ne, akwai gaibi mutlaq, akwai muqayyad. Gaibi mutlaq babu wanda ya san shi sai Allah. Muqayyadi kuma Allah yana bawa wasu daga cikin annabawansa. Kamar munafikan da Allah ya ta gaya manzon Allah, ai bai gaya kowa ba, manzon ya san munafikai ne, sai shi ma ya kuma ya gaya wa Huzaifa. Ko ba haka ba? Sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan abu Allah yana gaya wa manzanninsa wani sashi na gaibi, amma ba ga yanzu cikin annaban Allah. Ko mu ɗauka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Jibril ya tambaye shi dangane da alƙiyama, mata sa'a, mai manzo Allah ya ce mal mas'ula anha bi a'lam min as-sa'il. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san ranar da alƙiyama za ta tashi ba, ranar gata sai dai alamominta ko da ranar da za ta kasance irinta. Amma an ce ranar juma'a za ta kasance ko, amma ba a san wace juma'a ba, juma'a mai zuwa ko ta gabanta, Annabi bai sani ba. Yace wal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Kaga wannan gaibu ne mutlaq, ko ba haka ba? To da sauran ire-iren waɗannan abubuwa shine. Amma muqayyad gaibi wanda yake wato na wanda yake muqayyad, wanda yake an keɓance shi, Allah yana gaya wa annabawansa. Kun gane ko? To shine a nan wato Allah subhanahu wataala ya ce wato Allah da ɗai bai kasance ba yana tsinkayar da wato yana tsinkayar da waɗanda suke wato mutane ko kace muminai wato gaibi ba. Allah ya bar muminai cikin ba su san gaibi ba, domin ba su san munafukan da ke tare da su ba. Sai dai ana gane munafukan da fasikai ta hanyar maganarsu. Duk da Allah bai sanya wato ana ganin zukata ba, amma abin da ke cikin zuciya Allah yana sa wani ya fallasa kanshi da shi. Mun gane ko? A washe ce alamar zuciya ko kuma labarin zuciya a tambayi fuska, ko ba haka ba? Duk yadda mutum yake aikata wani abu, wata rana abin da ke zuciyarsa sai ya ba zai iya riƙe shi ba, sai ya fuso shi waje, sai ya furzo shi waje. Shi yasa wani babban sha'ir tun lokacin jahiliya, Zuhair bin Abi Salma, yake cewa mahma takun inda mri'in min khaliqatin, wato koya ko duk yadda ya kasance mutum yake yana da wata ɗabi'a, kun gane ko? Ko da ya so ya ɓoye ta, kun gane ko? To wata rana sai ya bayyana ta. Kun gane ko?
Sai ya bayyana ta an gane ta. Babu yacce za ka yi wato ka ɓoye 100% abin da ke cikin zuciyarka. In ma waɗansu ba su gano ka ba, sai wani na mafi kusa da kai ya gane wato yadda ɗabi'arka take ta cikin zuciya wacce baka fito ka bayyana wa mutane ba. To amma dai a san abin da ke cikin zukata babu wanda ya sani sai Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa Allah yake cewa wato wa ma kana Allahu liyutli'akum ko liyutli'akum 'alal ghaib. Allah bai da ɗai bai kasance ba wato ya tsinkayar da ku abin da yake ɓoye da ke cikin zukatan bayi ko kuma abin da bai fito da shi fili ba. Walakin sai dai Allah subhanahu walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Sai dai Allah yana zaɓa daga cikin manzanninsa wanda ya so. Kun gane ko? Allah yana zaɓa daga cikin manzanninsa wanda ya so. Zaɓar mutum ya zamto manzo ko annabi zaɓi ne na Allah subhanahu wataala. Inna Allah astafa Adama ko wa Nuhan da sauran wa ala Ibrahim wa ala Imran alal alami. Duka ga sunan ayoyi da suke nuna cewa zaɓi ne na Allah ya zaɓi manzo ko annabi. To shi yasa ba za ka ce kai bari ka dage da ibada ba domin ka zama annabi, kuma ba haka ba. Ba za ka ce bari ka dage da wato kusanta Allah har Allah ya naɗa ka ka zamto manzo. A'a, ba dagewa ba ne, ibada bace ba ta sa musamman wannan mu wato a zamani namu ko mu ce annabin mu da aka turo mana shine annabi na ƙarshe. Ko ba haka ba, la nabiyya ba'da, babu annabi wato bayan manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin hikimar Allah ya sa ma ƴaƴansa maza babu wanda ya rayu wato bayan shi. Tun kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya duka ƴaƴansa maza Allah ya karɓi rayuwarsu. Mata kuwa daman cikin mata ba a ɗaukan annabi, babu annabi ya mace. Kun gane ko? Saura mata da suka yi saura daman ba ma annabi ya mace ba, shugabanci ma na al'umma na musulmi ba a ba mace na gaba ɗaya. Kun gane ko? Duk wato waɗanda suka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa duk mutanen da suka sanya mace ta zamto ita ce take jibinta al'amarinsu. Kun gane ko? To wato ba za su rabauta ba. Kun gane ko? Shi yasa hatta da kafiran ƙasar duniya gabaki ɗaya za ku gani ba sa barin mace tana mulkar su. Sun sani ai, da gangan suka kafirce ma Allah subhanahu wataala. Domin idan suka bari macen ta zamto shugabansu, al'amuransu duk za su taɓarɓare su lalace. Kun gane ko? Ba za su taɓa rabauta ba kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma shugabanci wanda yake ɓanci matan, ana iya a naɗa mace shugabanci ɓangaren mata ta jagoran, amma ta zamto tana jagorantar ku gabaki ɗaya, wannan bai halatta. To kaga tunda bai halatta a jagoranci ba ma na gaba ɗaya haka na duniya, to ina ga jagoranci kuma na addini ko kuma annabta. Ko da na Maryamu da aka ce inna Allah astafaki, ko ba haka ba? A'a, Allah ya zaɓe ta ne ɓangaren ta zamto mutuniyar kirki daga cikin mutanen kirki. Kun gane ko? Ta zamto wato mumina ta ƙwarai, amma ba annabiya bace ba. Kun gane ko? Babu annabiya mace. Wannan kenan. To Allah subhanahu wataala ya ce walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Allah yana zaɓa daga cikin wato manzanninsa wanda ya so. Kun gane ko? Ya me? Ya ba su ilimin gaibi. Kun ga magana da muka faɗa kenan. Allah bai kasance yana sanar da gaibi ba ga mutane, ko ba haka ba?
Na'am.
Amma yana zaɓa daga cikin wasu bayan wato manzanninsa sai ya sanar da su gaibi wani iri? Muqayyad, ba mutlaq ba.
Na'am.
Kun gane ko? Yajtabi min rusuli man yasha, yana zaɓa daga cikin wasu wato daga cikin manzanninsa ya gaya musu wato wani abu na gaibi kenan. Shi yasa nan mala ya ce fa yatli'uhu ala ghaibihi kama atla annabiy sallallahu alaihi wasallam ala halil munafiqin, kamar yadda Allah ya sanar da wato ya tsinka yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ɗabi'un munafikai, da kuma ma har aka ambata masu su aka ce ga wani da wani da wani da wani munafikai ne, kuma aka gaya masa sufofinsu daga ga abin da daga sun yi to sifarsu, ko ba haka ba? Kai tsaye annabi ya san munafikai. Allah mu kuma ya karanta ya to ya tabbatar mana cikin Alƙur'ani wasu daga cikin sufofi na munafikai ko?
Daga cikin sifofin munafikai ƙarya, ko ba haka ba? Daga cikin sifofin munafikai yin riya, ko ba haka ba? Ra'unan nasa, ko wala yadhkuruna Allah illa qalila. Daga cikin sifofin munafikai ba sa son ambatan Allah sai dai kaɗan, ba sa son wato sallah ta ne musu nauyi, tana ba su wahala, musamman sallar isha da asubahi tana nauyi ga munafikai. Kaga duk wannan sifofin su ne. Daga cikin sifofin munafikai da Allah ya gaya mana a Qur'ani, da mun muka kawo ƙarya ita ce Ummul bab. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Kaga ƙarya ita ce Ummul bab cikin sifa ta munafikai. Daga cikin sifar su shine me muka ce kasala wajen zuwa sallah, ko ba haka ba? Daga cikin sifar su shine yin aiki dan a gani. Daga cikin sifar su da Allah ya faɗa wato iya magana, ko ba haka ba? Wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamu, ga kyan jiki, kyan banza, kun gane ko, kyan dan miciji. Wa in yaqulu tasma' li qawlihim, idan suka yi magana ya ka saurare su, ɗau ɗau ya iya magana, baya magana shi ba ta gargada. To haka duka daga cikin sifofi na munafukai, Allah ya mana tsari. To shi yasa Allah ya ce to yana gayawa, wato yana zaɓa daga cikin manzanninsa ya gaya, ya sanar da su wato gaibi, kenan gaibi wanda yake muqayyad kamar yadda muka gabatar. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa aminu billahi wa rasulihi, to wa rusulihi, fa aminu billahi wa rusulihi, to ku yi imani da Allah da manzannin Allah. Duk wanda yake so ya tsira, to fa aminu billahi wa rusulihi, yayi ku yi imani da Allah da manzannin Allah. Daman daga cikin rukunan imani guda shida, dole ne imani da manzannin Allah. Bayan imani da Allah, to imani da manzanni. Daman rukunan guda shida ne: imanu billah, al-imanu billah, ko wa mala'ikatihi wa rusulihi, gashi nan a nan yazu ko cikin Qur'ani, wa kutubihi wal yawmal akhir wa tu'mina bi qadri khairihi wa sharri. Guda shida kenan. To kaga fa aminu billahi wa rusuli, ku yi imani da Allah wato da manzannin Allah. Wa in tu'minu, to ga sakamakon yin imana, ga sakamakonsa. Kamar ka ce Allah, idan mun imani da gare ka a Allah, kuma mun yi imani da manzanninka, me za mu samu? Sai Allah ya ce wa in tu'minu, idan kuka yi imani, wattaqau, kuka ji tsoron Allah, kuka wattaqau ko wa in tu'minu wa na'am, wa in tu'minu, idan kuka yi imani, wa tattaqu, kun gane ta'un bi ce kenan, wa tattaqu annifaq, inji malam mai Jalalaini, kuka ji tsoron munafunci, kuka ƙi, ba ku aikata ba, kuma wa tattaqullaha, kuka ji tsoron Allah, kuka bar duk wani nau'i na sabo. Munafunci yana ciki, kafirci yana ciki, ƙarya tana ciki, da duk wani abin da Allah baya so. Wa tattaqu, kun gane ko, wa tattaqu, kuka ji tsoron wannan abu wato aikin, ko kuka ji tsoron Allah ba ku saba masa, to ga sakamakon naku, falakum ajrun azim, kuna da lada wanda yake mai girma, mai girman gaske. Duk wanda ya imani da Allah, ya ji tsoron Allah, ƙarshen nasara ta same shi. Domin Allah subhanahu wata'ala shine cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ko ba haka ba? Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Mafitan nan fa ba iya duniya ba ne ba, duniya da lahira ne. A duniya Allah subhanahu wata'ala ya buɗa maka, ya yassare maka, ka fita cikin kunci. A lahira kuma idan an je Allah subhanahu wata'ala, tunda ka ji tsoronsa, baka saba masa ba, ya saka aljanna. Aljanna kuma an shiga ba a fita. Idan Allah ya yarda da kai, baya fushi da kai har abada. Kun gane ko? Duk wanda Allah ya ce ya yarda da shi, to baya dawowa Allah ya yi fushi da shi. Kun gane ko? To shine Allah subhanahu wata'ala ya nuna sakamakon imani da Allah da manzannin Allah, me zai gadar maka? Shine zai gadar maka da wato, shine zai gadar maka da samun wato lada wanda yake mai girma. Aminu billahi wa rusuli, Fa'aminu billahi wa rusuli, ku yi imani da Allah da manzanninsa. Wa in tu'minu, idan kuka yi imani wato da Allah da manzanninsa, wa tattaqu, wato kuka ji tsoron Allah, kuka bar munafunci, kuka bar kafirci, kuka bar duk wani saban Allah, to falakum ajrun azim, kuna da lada wanda yake mai girma. Allah subhanahu wataala ya ce
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, waɗanda wato yabkhaluna bima atahumullahu min fadli, ko?
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya ce to kada waɗanda Allah subhanahu wataala ko kuma waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba su daga falalarsa na dukiya, wato waɗanda suke allazina yabkhaluna bima atahumullah, waɗanda suke wato rowa dangane da abin da Allah ya ba su na daga falala na dukiya, kun gane ko? To la yahsabanna, wala yahsabanna, kada su yi tsammani, kun gane ko?
Huwa khairun lahum.
Huwa khairul lahum, yin rowan nan da suke da abin da Allah ya ba su na dukiya alkhairi ne gare su, kada su yi tsammanin haka, kun gane ko? Dole in ba ka yi taqdim wa ta'khir ba, ba za ka ji daɗin fassara ba. In ka ce wala yahsabanna, kada su yi tsammani, kun gane ko? Allazina yabkhaluna bima atahumullah, wannan waɗanda Allah ya ba su daga falala tasa, kun gane ko? Kaga ba za ka ji daɗi, amma waɗannan waɗanda suke yin rowa dangane da abin da Allah ya ba su na falala, wala tahsabanna, kada su yi tsammanin, kun gane ko? Huwa khairul lahum, wannan abin da suke na rowa alkhairi ne gare su, ba alkhairi ba ne ba. Wato Allah ya baka dukiya, baka iya ba da zakka, wannan tana magana ne akan zakka, kun gane ko? Allah subhanahu wataala ya ce kada su yi tsammanin wannan rowar da suke na kin fidda zakka, na kin ba da haƙƙin Allah, wato alkhairi ne gare su, ba alkhairi ba ne gare su, bal huwa sharrun lahum, bari dai wato sharri ne gare su, musifa ce a kansu, kun gane ko? Allah ya ce sayutawwaquna ma bakhilu, kenan da sannu Allah subhanahu wataala zai nade wuyansu, ko kuma da sannu Allah zai sa wato wannan dukiya a maida ta, kamar yadda za mu zo mu karanta hadisi, wato za a maida wannan dukiyar tasu da suka ƙi fitar da haƙƙin Allah kamar maciji, kun gane ko? Wanda yake mai kora, wani kumurcin maciji, Allah sai ya naɗe wuyansu, kun gane ko? Da wannan dukiya a ranar alƙiyama, shine sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, da sannu Allah zai naɗe wuyansu, ko kuma za a naɗe wuyansu da abin nan da suka taskance, suka ƙirowa, suka ƙi fitar da shi na haƙƙin Allah na dukiyarsu a ranar alƙiyama. Allah ya ce walillahi mirasu samawati wal ard, Allah shi kaɗai ne, ko ga Allah ne kaɗai wato mirasu samawati wal ard, wato gadan ƙasai ko gadan sammai da ƙasai da abin da ke cikin su yake na Allah ne, shi kaɗai ne. Duk abin da kaga Allah ya baka na dan baka ne ajiya, ko kuma ya baka wakilci ne, amma haƙiƙanin wannan abun na Allah ne, kun gane ko? Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir, Allah kuma bai ba da labari ne dangane da abin da kuka kasance kuna aikata. Kenan idan ka ƙi ba Allah ya baka dukiya, ka ƙi fitar da ita, ka ƙi ba da zakarta, to ka sani cewa wannan dukiyar da Allah ya baka ta Allah ce, kai dai ya baka wakilcin ta ne, amana ce aka baka. Allah ya maka arziki ya baka ne, ya ga za ka yi umarninsa, za ka yi masa biyayya, za ka yi ɗa'a da abin nan da Allah ya baka, koko za ka bijire ma Allah, ka ƙi yin abin da Allah ya ce ka aikata da dukiya. Da yawan mutane suna sakaci wajen ba da zakka, kun gane ko? Suna yin sakaci wurin fidda haƙƙin Allah. Dukiyan nan akwai tsari, ca akai idan ta kai nisabi, misali yanzu mu ɗauka kana da miliyan 3, yau ka same ta, yau 21 ga watan Ramadan, Ko? Ka samu dukiya ta kai miliyan 3, mu ɗauki nisabin bana mu ce ya kai miliyan 3. Da dai bara muna cewa miliyan 2.5. To yanzu ka je yau ka samu miliyan 3 yau 21 ga watan Ramadan ko?
Na'am.
To sai ba za fa ka fitar da wannan miliyan 3, ba za ka ba ko ba za ka fitar kai sadaka da komai ba, ba za ka ba da zakka komai ba sai shekara mai zuwa ranar yau 21 ga watan Ramadan. Sannan kuma ba wai duka za ka ɗiba ba, ba rabi za ka ɗiba ba, ba ɗaya cikin goma ba, za ka kasafta ta gida 40, ka ɗauki ɗaya ka ba wa Allah ko ka ba wa waɗanda Allah ya ce a ba, su ne fuƙara. Yanzu ku buga mana miliyan 3, in ka kasa ta 40, nawa ne za a ɗauka guda a cikinta?
Jaka 75.
Jaka 75, dan Allah. Jaka 75 sai ka shekara kuma, sai ka shekara ba su kai, ba su yi ƙasa ba, ba su lalace ba, suna nan a miliyan 3, su ƙaru ko kar su ƙaru, in dai ba su dai ragu ba, in sun ƙaru duka za ka haɗa, in miliyan 3 da 500 suka kai, ko da 100 ko da ɗari, in sun yi sama, in kuma ba su yi sama ba, haka suka tsaya ba su ci gaba ba su yi baya ba, shine za ka ɗauki jaka 70 da biyar ka bawa wanda Allah ya ce a bawa a cikin miliyan 3.
Da biyar.
Kake jin baƙin ciki, ko in ce kake wa kanka baƙin ciki, sai yutawwiquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama.
Na'am.
Da sannu za a shaƙe ka, za a shaƙe wanda ya ƙi ba da haƙƙin Allah a ranar alƙiyama, za a sa wani maciji kumurci. Bari dai ku ji yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Hadisin Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man atahu Allahu malan, duk wanda Allah ya bashi kuɗi, ya bashi dukiya, domin ba kuɗi kawai zalla ake fitarwa da zakka ba, ko ba haka ba? Akwai zakkar kayan noma, ko ba haka ba? Akwai zakkar kayan ma'adanai, ko ba haka ba? Zakka kala kala ce, ba iya ta kuɗi ba. Kan mutum ya je ya tara dabbobi, yana da shanu sun kai 200 ko 500, ko kuma yana da awaki sun tafi yayi garke can, baya maganar zakka. A'a, da awaki da dabbobi da hatsi da kayan noma waɗanda suke tsaba, da su kuma waɗancan masu kayan gwari, wato waɗanda kuzurawat, su kuma kuɗinsu in an yi siye da siyarwa kuɗinsu ake fitarwa zakka, su ne ba su da zakka. Amma kana harkar su kana siyarwa, ai akwai kuɗinsu ko?
Na'am.
To kuɗinsu in sun kai nisabi za ka fitar musu da zakka. Da duk abin da atahu lahul mal, duk abin da yake sunan dukiya kuma halal, to ana fitar musu da zakka. To duk wanda Allah ya bashi wannan dukiya, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, kun gane ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace falam yu'addi zakatahu, baya fitar da zakkarsa. Kun gane ko? To Allah zai wato kawo wani misali, zai a ranar alkiyama Allah zai fito da wani kumurcin maciji wanda yake mai sanko, kun gane ko?
Na'am.
Ya shaƙe wuyansa a ranar alkiyama. Kun gane ko? Sai ya dinga ce masa ana maluka ana kanzuka, wannan ni ne dukiyan nan da ka taskance ka ƙi fitar da ita, ni ne shi, ni ne wannan dukiyar nan da ka taskance ka ƙi fitarwa. A wata ayar kuma a cikin Alƙur'ani, in ma baka yadda da hadisi ba, hadisi kuma yana cikin Sahih Bukhari, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aya ta nuna cewa za a maida wato dukiyar taka kamar dutsen kuka. Kun gane ko? Kun san dutsen guga ko wanda ake sa kuran, ko ba haka ba? Sai a dinga goga maka, a dinga goga maka ita a fuskarka, ko ba haka ba? Sai a ce haza ma khanastum, ko fazuqu ma kuntum tastaknizun.
Taknizun.
Yawwa, ku dandana wannan, a dinga goga musu a fuska ana cewa wannan ita ce wato dukiyar da kuka ki fitarwa zakka. Ana goga maka, ma a ɗauki dutsen guga wanda ake goge kaya, ana goga maka shi a fuska, fuskar tana ɗayewa, fatar tana yin jini, ana cewa ka ɗanɗani wato abin da ka taskance a nan gidan duniya ka ƙi fitar masa da zakka. Kun gane ko? To kaga wannan ai ya ishe ka bala'i. Ya kamata mu shiga taitayin mu. Mu ji tsoron Allah, mu dinga fidda zakka idan Allah ya ba mu dukiya. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda son su da alkhairi.
Na'am.
Kun gane ko? Saboda son su da alkhairi, su tara dukiyar suke yi, ba su da dukiyar da ta kai nisabin, amma suna tarawa don su fitar da zakka.
Kun gane ko? Ba a ce idan baka da shi ka, amma da yawa mutane fa ba sa ba da zakka. Ko kuma wani ya fidda zakkar ya dinga fitar da ita ba yadda Allah ya ce ba. Sai ya fito ya tara kuɗin zakka sai ya ajiye. Yanzu idan wani yana neman taimako sai ya ɗauko sai ya ajiye su ba. Shi tabbas zakka daga lokacin ta yayi ba ka ajiye ta. Rabuwa ake da ita, amma shi sai ya ajiye ta. Duk wanda ya kawo mai wata larura, ya ga mai wani matsala, sai ya ɗauki kuɗin zakka ya bashi. Ba zai fitar da ita ba. Kenan baya son yayi taimako, wannan haƙƙin na Allah da ba a barin shi a tare da kai. Kuma wallahi rashin fitar da zakka yana gadar da musibu da yawa. Da yawa zaka samu kasuwanni in aka yi gobara, wallahi sai kaga gobarar nan tana tsallake shaguna. Shagunan mutanen da ke fidda zakkan nan wallahi ba ta ci. Amma wani baya son fitar da zakka kuma baya so a mai nasiha ya fitar da zakka. In baka ji ba a ranar alkiyama za ka gane kuranka. Ko kuma a fitar da zakka a ringa raba mutane jaka biyu. Wannan wace irin zakka ce da Allah? Zakka fa daga cikin hikimar da Allah ya sa ya shar'anta zakka fa dan a kori talauci ne. Zakka biyu tana kore talauci. Idan ka fitar da zakka ta miliyan 5, kamata yayi in son samu ne, in son samu ya kamata a ce kar su wuce mutum biyar wanda za a ba. In sun yi, in ba a samu yadda ake so ba, to kar su wuce mutum 10. Kenan jaka 500 da su je su kasuwanci ya isa jari ko? To su ma so ake wato shekara mai zuwa su ma sun haɓaka sun kai ba da zakka. Ba su ake su ci gadon cin zakka ba, su bar wa ƴaƴansu gadon cin zakka. Ka sa akwai wata zakka wallahi tana nan ta an fi shekara 30 ana cin ta. Wato mutum ma ya mutu ɗansa ya gaji cin zakka. Amma yanzu ka fitar da kuɗin zakka, ka ɗauki masu kauri ka ba wanda kake sai kenan shekara mai zuwa ba dole ba sai ka bashi. In ka bashi to ɗaya, ka bashi wanda za su amfane shi, shi ma shekara mai zuwa zai iya fidda. Idan ma misali ka ɗauki daga nisabi kana fitar da zakka miliyan 50, ka ji an ce nisabin zakkan nan miliyan uku uku ne, sai ka samu waɗanda suke ɗan ƙananan masu jari, masu so a tallafa musu ko masu so su fara, ka ɗauki miliyan uku uku ka ba su, ka ce to wannan fa duk sun kai nisabi. In shekara mai zuwa ba su lalace ba, Allah ya sa maka albarka, kai ma kana fidda zakka, ko ba haka ba? Idan muka yi haka ba mu kori talauci ba.
Gaskiya an kore shi.
Ba amma sai ga mutane wato suna yi, sai ga wani yana jin takaicin ya baka zakkar yadda Allah ya ce, saboda shi baya so ka ci gaba. To in ka yi dai kanka kaiwa, zakkan nan haƙƙin Allah ne, ƙazamta ce ta cikin dukiyarka. Wallahi a ƙasashen da suka ci gaba suke da arziki, wani wallahi baka isa ma ya ka tinkare shi ka bashi zakkan ba, saboda ya san datti ne na cikin dukiya. Kun gane ko? Shi yasa wasu sai dai su je su jefar da ita ko su kai ta inda mabukata za su zo su ɗauka. Ba amma mu na a nan wajen layin zakka wani hajji mai rauni ake, ko ba haka ba? Kuma zakkar da bata kai ta kawo ba, wataƙila raunin da za a ji maka a zakkan ma, kuɗin da za ka samu a zakkar ba za su yi ma magani. Ko ba haka ba ne ba? To kaga dai mu ji tsoron Allah wajen fidda zakka. Ya zama wajibi wato mu kula da ayoyin da suka yi magana akan zakka. Sannan zakkan nan ana ba wa mutane sun fi guda takwas. Alƙur'ani ya faɗe su cikin suratu Tauba, ko ba haka ba? Innamas sadaqatu lil fuqara'i, ko ba haka ba? Allah subhanahu wata'ala ya lissafa mutane guda takwas waɗanda za a ba wa zakka. Fakiri da muskini duka dai nau'i ne na talakawa, ko ba haka ba? Da mutumin da ake bi bashi, a bashi zakka ya je ya biya bashi. Da mutumin da aka sa masa mukataba, bawa ne, aka ce ya je ya kawo kuɗi kaza ya iyantu ya zama ɗa, a bashi ya biya zakka. Da mutumin da ya fita yaƙi saboda fi sabilillahi, yanzu ba mu da yaƙi fi wato jihadi a yanzu me wanda ya cika ƙa'ida na musulunci. To waɗanda za su wakilci wannan su ne mutanen da suke fita wa'azi ƙauyuka. Ku ba su kuɗin zakka su je su isar da addinin Allah. Wasu suka ce a irin masu agaji agajin nan wanda suke ƙoƙari wajen taimakon addinin Allah, duk za su shiga fi sabilillahi. Kun gane ko? Tunda babu wannan. Sannan ana iya ba mutum zakka in yana halin balaguro. Kun gane ko da mawadaci ne a halin balaguro ya sa ya ci zakka. Sannan kuma da waɗanda ake son a jawo su ga addinin musulunci, Ba musulmai ba ne ba, ana ganin an ba su zakka za su musulunta, ko kuma manyansu waɗanda idan za ku shiga gari sai su ce ba za ku shiga ba, amma kuka ɗan ba su zakka za su bari ku wuce ku je ku yi da'awa, ku yi wa'azi, mutane su musulunta. Kun gane ko? Su ma ana ba su zakka. To kaga duka waɗannan nau'ika ne. Sannan wal amilina alaiha, wanda ya maka lissafin fitar da ita. Kun gane ko? Wanda ya zo ya kama maka kuka fitar kuka yi lissafi, ko da yana da wadata shi ma za ka iya bashi zakka. To ka gani wannan shine abin da ya kamata mu lura da kyau, mu yi ƙoƙari wato mu fitar da haƙƙin Allah na zakka. To duk wanda baya ƙoƙarin fitar da zakka, to kun ji dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce ko? Za a maida wato wannan dukiya tashi kamar wani murtikeken maciji wanda yake mai son ko shaƙe masa wuya a ranar alkiyama. Sannan aya ita kuma ta ce za a maida wato dukiyar kamar wato abin da ake goge kaya, kamar wani ƙarfe wanda zai zamto ana goga masa a fuskarsa, wato ana cewa wannan shine abin da ka taskance, ka ɗanɗana abin da ka taskance a gidan wato a duniya. Allah ya mana tsari. Wannan aya sannan sai Allah ya ce walillahi mirasu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Suka ce wannan ayar ita ce ƙarshen kissar yaƙin Uhud. Kenan mun samu ɗai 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 aya tun daga wa iz gadauta aya ta 121 har zuwa ta aya 170 daidai da 80 daidai. Idan ka lissafa za ka samu aya nawa? 60. Idan wasu suka ce a'a ba nan ne ba, banda wannan ayar, ka cire wannan ayar daga ayar wa ma kana Allahu, kun gane ko? Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi zuwa ƙarshe. Kun gane ko? Zuwa wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim, ayata wato 179 zuwa nan istar wato yaƙin Uhud ta ƙare. To duka babu laifi. Mu ɗauke ta aya 59 ko aya 60, su ne duka suka zo suka ba mu labari na yaƙin Uhud. To yanzu mun kai ƙarshen wato kissa ta yaƙin Uhud, yanzu za mu shiga kuma sabon wato kissa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mai Alaramma.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan wato wannan aya, ko mu ce kafin wannan aya ta sauka, wato hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wato Yahudawa sun zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, haisu nazalat ko haisu anzala man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Lokacin da aya ta sauka da Allah yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana cikin suratul Baqara aya ta 245, wane ne zai ba mu Allah rance? Kun gane ko? Qardan hasana, rance mai kyau. Allah shi ya halice mu ko? Shin Allah yana da buƙata a gurin? Allah baya buƙata a gurin mu komai. Kun gane ko? Amma me Allah yake nufi ana? Wa zai ba wa addinin Allah? Wato wa zai taimaka ma addinin Allah? Kun gane ko? Shi ake nufi. Domin shi Allah wadatacce ne, ko ba haka ba? Wallahu ghaniyyu wa antumul fuqara. Allah mawadaci ne, ku ne wato talakawa, ku ne kuke da buƙata. To bayan wannan aya ta cikin suratul Baqara ta sauka, wato sai su Yahuda suka faqalu, sai suka ce ya Muhammad, mu sai mu ce sallallahu alaihi wasallam. Suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Ubangijinka wato ya zama talaka, ya talauce. Kun gane ko? Har gashi ma ya kai yana tambayar bayan sarance. Kun gane ko? Fa anzalallahu, Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Haƙiƙa Allah ya ji maganar waɗanda suke cewa wato Allah ya talauce, su ne mawadata. Kun gane ko? Wannan kenan, wannan sababin nuzul na farko daga hadisin Abdullahi dan Abbas, ko ba kun ji ko? Hadisi ne kuma ingantacce. To sai wato sababin nuzul na biyu, shi kuma ba hadisin Abdullahi dan Abbas ba ne, hadisin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Wato kissa ce mai tsayi, za mu taƙaice ta a taƙaice. Sayyidina Abubakar wata rana, kuna ji na ko? Wato ya fita cikin garin Madina, sai ya shiga wani wato gida da Yahudawa suke haɗuwa suna wato yin mudarasa, suna karanta littattafansu, kun gane ko? Suna karanta littafin wato Attaura, amma Attaurar da aka jirkice ta, aka caccanza ta, ba ta Annabi wato Musa alaihi salam ba, wata sun caccanza ta. Sai ya sami ɗaya daga cikin Yahudawan nan, wato wanda yake jagorantar wannan jama'a, su da yawa ne, yana karantar da su wato ita wannan Attaura ɗin, ko kace Attaura wacce aka an canza ta, shine ana kiransa da suna Finhas, kun gane ko? Wato sunan wannan mutumin daga cikin Yahudawa, wa kana min ulama'ihim, yana daga cikin malaman su, wa ahbarahum, duka dai yana nuna malaman ahlul kitab kenan. Yana ta ba da labari, sai ya zo magana wacce take mummuna. Sai Sayyidina Abubakar ya ce masa, wai hak, ya kai ya Finhasu, ittaqillaha wa aslim. Yace kai tanka ya kai Finhas, ka ji tsoron Allah ka karɓi musulunci. Fa wallahi innaka lata'lam anna Muhammadar rasulullah. Lalle cewa kai fa ka sani fa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Wannan kuma abin da nake gaya maka, qad ja'akum bil haqqi min indihi, wato haƙiƙa a cikin littattafanku na Attaura ko littattafan da Allah ya turo na gaskiya wanda ba canza ba, akwai wannan magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ko ba haka ba? A cikin Attaura Allah ya faɗa, a cikin Injila Allah ya faɗa cewa zai zo bayan Annabi Isa alaihi salam, min ba'di ismuhu Ahmad, ko ba haka ba? To kaga sai ya ce ka ji tsoron Allah ka karɓi musulunci. Suna dai tattaunawa har ya kasance wato Sayyidina Abubakar ya ce zaka samu wannan abun, wato tajidunahu maktuban indakum fit tawrati wal injil. Fa qala min Finhasu, sai Finhas ya ce wallahi ya Ababakar, mu na rantse da Allah ya Abubakar, mu ba mu da buƙata gurin wanda yake Allahn da yake yana da buƙata, ya talauce yana da buƙata a gurin bayinsa, mu ba mu da buƙatar shi, mu muna da wadata, mu muna komawa ne ga wanda yake mawadaci. Sayyidina Abubakar wannan magana ba ta mai daɗi ba, sai ya ɗauki hannunsa ya kwaɗe shi da mari. Kun gane ko? Da ya kwaɗe wannan Bayahude da mari, sai ya ce wallahi ba da ban akwai alkawari tsakaninmu da ku ba na cewa ba za mu kashe ku ba, akwai alkawari tsakaninmu da ku ba za mu yaƙe ku ba, za mu ba ku aminci a garin Madina, akwai yarjejeniya, wallahi da sai na sara wuyanka. To daga nan sai Finhas ya tashi ya tafi gurin manzo sallallahu alaihi wasallama, sai ya gaya masa, ya ce ya Rasul, ya ce ya faɗi sunan manzon Allah kai tsaye, sunan gaya haka ya faɗe shi, ya ce ka ji abin da sahibinka ya aikata mu. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li Abi Bakr, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Sayyidina Abubakar, ma hamalaka ala ma sana'ata, me ya ɗauke ka, me yasa ka aikata haka ya Abubakar? Kun gane ko? Faƙala sai Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna aduwallah, lalle wannan maƙiyin Allah, qad qala qawlan aziman, haƙiƙa ya faɗi magana wacce take mai girma, tana da nauyi wato dangane ga Ubangiji. Kun gane ko? Sayyidina Abubakar ya ce za'ama anna Allah faqir wa annahum aghniya, ya raya cewa wai Allah subhanahu wataala wato talaka ne, su ne mawadata. Ya faɗa haka.
Sayyidina Abubakar ya faɗa wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Falamma qala zalika gadiftu, yayin da ya faɗi haka ni kuma sai fushi ya kama ni. Duk masoyin Allah an taɓa Allah me yake yi? Zai yi fushi, ko ba haka ba? Mimma qala, cikin abin da ya faɗa sai ya sa na yi fushi. Fadaraftu wajahahu, sai na mare shi. Kun gane ko? Saboda haka shi ko Mihas sai ya ƙara maimaita waccan magana tashi ta ƙari, sai ya ce bai faɗi haka ba, ya faɗi ƙarya, ya ce shi ba abin da Sayyidina Abubakar ya faɗa ba gaskiya ba ne ba. Sayyidina Abubakar ya ƙara maimaita ya ce abin da ya faru kenan. Kawai sai Allah subhanahu wataala ya saukar da laqad sami Allahu qawlan. Kun gane ko? Laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha faqirun wa aghniya wa nahnu aghniya. Allah ya ji faɗin masu cewa wato Allah subhanahu wata'ala wato talaka ne, su ne wadatattu. Wannan ayan me take yi? Tana nuna gaskiyar Sayyidina Abubakar, tana goye bayansa, tana ƙaryata maƙiyin Allah, tana cewa ya faɗi wannan magana.
Na'am.
Kun gane ko? Allah subhanahu wata'ala ya ce laqad sami'a Allahu qawlan ladhina qalu, haƙiƙa Allah ya ji gayin maganar waɗanda suka ce inna Allaha faqirun, lalle Allah wato talaka ne, wa nahnu aghniya, mu ne mawadata. Sai Allah ya ce sanaktubu ma qalu, da sannu za mu rubuta abin da suka faɗa. Kun gane ko? Idan aka rubuta abin da ka faɗa, idan ka ce baka faɗa ba, sai Allah ya fito maka ya nuna maka gashi ka faɗa a rana kaza, a watan kaza, a lokaci kaza. Kun gane ko? Allah ya ce wa ba ma shi kaɗai ba, ba za mu karanta, za mu rubuta abin da wato suka faɗa na cewa Allah talaka ne, wa qataluhumul anbiya ko wa qatluhumul anbiya, da kuma kisan da suka dinga yi wa annabawa. Domin Yahudawa sun kashe annabawa ko? Daga cikin annabawan da suka kashe akwai annabi Yahya da annabi Zakariya, ko ba haka ba? Ɗa da uba gaba ɗaya Yahudawa su suka kashe su. Allah ya ce wato sun kashe su, wato za mu banda wannan shi ma wannan kisan da suka yi wa annaba za mu rubuta. Kisan nan wani irin kisa suka yi? Bi ghairi haqq, kisa ne wanda yake ba na gaskiya ba, ba da dalili ba, kawai na zalunci. Allah ya ce wana zuqu wana qulu zuqu azabal hariq, sannan za mu ce da su ku ɗanɗana azaba wacce take mai ƙuna ta gobara.
ونقول
Azabul hariq, azabar gobara shine azaba mai ƙuna. Kenan a ranar alƙiyama bayan an nuna musu abin da suka faɗa, an rubuta, an nuna musu da kisan da suka yi wa annabawa, sannan kuma Allah zai ce da su bayan an sa su a cikin wuta ana azabtar da su, za a ce zuƙu, gashi suna jin azabar fa, to faɗin maganar ma ita ma ai kanta azaba ce ko? Sannan a ce musu kuma ku ƙara ku ɗanɗana wato azaba wacce take ta gobara ko azaba wacce take mai ƙuna, ana ƙara gaya musu wannan. Allah ya ce zalika bima qaddamat aydikum, hakan da ake muku na wannan azaba mai ƙuna ko azabar gobara, dalilin wato faruwarta shine ma qaddamat aydikum, abin da hannayenku suka aikata. Ba hannu kaɗai ya aikata ba, duka jikin ne, amma an faɗi hannu, baki ya aikata, fuska ta aikata, ko ba haka ba? Kai ya aikata, ƙafafuwa sun aikata, hannuwa duka sun aikata, amma da yake hannu shine oga wajen kisa, hannu shi ya aikata, ko ba haka ba? Wajen kai hari duka hannu ya fi, amma ƙafa ta taimaka, ido ya taimaka, baki wajen zagin wato sahabban manzo Allah da gaya musu magana mara daɗi da zagin addinin Allah, ai baki ma ya aikata ko? To wannan zalika bima qaddamat aydihim wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid, kuma Allah ba azzalimi ba ne, Allah baya zaluntar bayansa. Abinda suka aikata shine ya jawo musu. Kenan duk abin da suka aikata, wato Allah ya yi musu sakamako ne saboda abin da suka aikata. Allah baya zaluntar kowa. Kun gane ko? Man wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk abin da mutum ya aikata shi zai gani. To sakamakon wato zagin Allah subhanahu wataala da cewa Allah wato talaka ne, su ne mawadata, da kashe wasu annabawan Allah, to bayan Allah ya rubuta a ranar alkiyama kuma Allah subhanahu wataala zai jefa su wuta. Bayan an jefa su wuta, sannan kuma za a ce musu zuqu azabal hariq, ku ɗanɗana azaba wacce Take mai ƙuna ko kuma azaba ta gobara. Allah subhanahu wataala ya ce zalika bima qaddamat aydikum, wannan abin da ya same ku sakamakon abin da wato hannuwanku suka aikata ne. Wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid, kuma Allah ba mai zalunta bayansa ba ne ba. Allah baya zalunta bayi, sai dai Allah ma yayi wa bayi wato adalci, kuma Allah yayi wa bayi falala, domin da yawa bawa zai je ma Allah bai yi wani aiki na gari ba, amma Allah ya tausaya masa ya gafarta masa saboda ya cancanci gafarar Allah subhanahu wataala. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.